Najeriya ƙasa ce ta musulmai da Kiristoci da ma waɗanda ba su ma yarda da wani addini ba. Ya Sheikh Jingir zai ji watan wata rana a ce Najeriya an samu wani Kirista ya zama shugaba, shi kuma ya nace ya ce shi ma Kirista da Kirista zai yi?
Ai su suka ma fara faɗa, kuma sun taɓa yin hakan, mun sha wahala. Akwai wani Kirista mai Bodilan, akwai wani Kirista mai Bakwala, sun cuta mana mu musulmi, har sun taɓa sawa a zamanin mulkinsu an kewaye ni, na je masallaci don ba sa son sallah, suka yi ta harbin mutane na. Da tun da yake ni musulmi ne, ba inda na cewa wani mabiyi na faɗa ko kaza, amma na yi rubutu, na kai majalisar shugaban ƙasar a lokaci, na kai majalisar ɗinkin Afirka, na kai majalisar ɗinkin duniya, duka abu mun kadi, sai dai har yanzu ba abu ba. In ce maka kana da dama ka zaɓi abin da kake so, nema ina da dama in zaɓi wanda nake so, me na tunziri? Sai dai in jahilci ne, zan yi ta nanatawa har a gane.
Akwai ƙungiyoyi da dama da suka fito suke ta kiraye-kirayen cewa wasu ma a kama ka, har da ƙungiyar ko kuma hukumar kare haƙƙin ɗan adam a nan Najeriya, suna cewa a kama ka saboda kalaman na cewa a yi musulun musulun za su iya tunzura mutane ko haifar da rashin zaman lafiya.
To sai in fahimci cewa su ɗin nan masu faɗan Kiristoci ne.
Amma ya kai ka tabbatar da haka?
Dan wannan magana da suka faɗa. Domin ina da ‘yancin in ce a zaɓi musulmi, ina da ‘yancin in yi musulunci. To tun da kaga su musulunci ne ba sa so, to a gani na Kiristoci ne, ko ni ban yadda cewa wato suna kiyaye haƙƙin ɗan adam ba, dan ni ma ɗan adam ne.
Me yasa?
Domin suna nuna ba su yadda in faɗi abin da ina da ‘yancinsa a kundin tsarin ƙasata, ina da ‘yancinsa a addini na, suke zagi na a kansa. Don haka wannan in ma sun yi da'awa cewa su suna kira wato kiyaye haƙƙin ɗan adam, ban yadda ba, don na san lokacin da aka zo aka kashe wato 'yan makaranta a jihar Yobe, wannan ƙungiyar da ka faɗa ba abin da ta ce har yau.
Wannan da ƙarshe, menene saƙonka ga al'umma Najeriya?
To saƙona ga al'ummar Najeriya, ciki har da kai da mu 'yan jaridu, to ku tsaya akan gaskiya, kuma inda ta tawa ce, duka musulmin cikinku da kiristocin cikinku, ku duba gogewarku nan da Allah ya baku, ina gaskiya take, to ku bi ta, ku yayata ta, Allah zai ba da lada.
Malam, mun gode sosai da ka bamu dama muka tattauna.
To alhamdulillah rabbil alamin.
Mun gode sosai.
Na gode.
Masha Allah.